Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. An ƙara tona asirin irin makirci da yaudara da zamba cikin aminci da aka yi wa Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani, wanda ta kai ga har hukumar DSS sun yi masa, sun yaudare shi, sun sa ya cire rigarsa tukun ya yi bidiyo daga baya, da duk da irin alkawarin da suka yi, suka zo suka saki bidiyon har ya zama na bidiyo ya bazu gari. Ku biyo mu yanzu insha Allah a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce aka gano irin wannan makirci da zamba cikin aminci da aka yi masa. A yi sauraro lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulul Amin. Alhamdulillah, jama'a, ƙarfe 7:30 kenan, 7:30 lokacin America, New York. Yau date yana da, yau muna da yau ranar Litinin, Monday, 5th, sunan shi nan June, 5 ga watan June 2023. Maganan Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani, jama'a, za mu buɗe layi yanzu nan, zan buɗe layi insha Allahu akan abin da yake faruwa ga maganan Sheikh Abdul Fatah. Jama'a, mun zauna ana bincike akan wayannan ababen da ke faruwa. Kaga abin da ya faru, kaman kan da muka fito muka zo muka yi magana da farko, kai da kake saulara na, kake ji na, magana Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani da yake trending a yanzu wannan lokaci, kowa ya san sosomin abin, ya san yadda aka fara abin. An fara wannan abu ne da magana na janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fara abu ne ga magana na janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan magana da ya tashi game da janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya kowa ya ji. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da su mawaka Ali Nuhu suka yi waƙa cewa wai wa zai ba mu bayan Annabi, wa zai ba mu bayan Annabi. Su Malam Fatah ke ganin cewa kamar a'a, maganan yayi daidai. Da wani ya tashi ya ce a'a, baya bukatan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su ma suke ganin a'a, yayi daidai a bukace taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, abin da mu za mu yi magana akan maganan Sheikh Abdul Fatai, kana ganin game da maganan Sheikh Abdul Fatai akwai yaudara, akwai kuma makirci, akwai shiri, an shiri ne, akwai shiri a cikin wannan magana. Saboda Malam Fatai na farko ba an je da niyan a kama shi ba ne, an gayyace shi ne, kuma gayyatan da aka yi masa ba an gayyace shi domin a kama shi ba ne, ba an gayyace shi domin a kama shi ba ne, ba an gayyace shi domin a kama shi ba ne. An gayyace shi ne domin wai neman zaman lafiya, wai domin neman zaman lafiya, shi yasa aka gayyace Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani. To, wanda aka gayyace shi neman zaman lafiya, shin abin da aka yi zaman lafiya ake nema ko tashin hankali ake nema? Abin da aka yin neman zaman lafiya ne ko tashin hankali ake nema? Shi ya kamata a tambaya. To, wanda aka kama shi, shi aka yi wa cikin NDSS aka ce masa a'a, kaka ma hurta, kaka ma bar ma a san ma an gayyace ka, a wannan ya wuce wannan, a'a, mun gayyace ka ne domin gayyata kawai. To, wanda aka gayyace shi domin gayyata kawai, wannan kana ganin akwai shiri a ciki? Ta yaya babban malami, babban malami, wani irin walakanci ne, babban malami an gayyace shi, me ai gara shi In za ka duba ta wani ɓangaren, akwai wasu waɗanda jininsu ya zuba, aka kashe su wurin jihadi, wurin yaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wurin kuna gani kamar kun za ku walaka domin shiri ne ba. Eh, an za kama mutum, akwai kan da ake kama mutum. In an gayyace mutum, a mun kama ka, mun riƙe ka, mun ajiye ka daban. A'a, an kira shi ne kawai domin a walakatar da shi ne kawai. Wannan shirin kenan. To shin wannan magana ana zata ya tsaya kenan ko ya bari kenan? Kai da kake gefe kake dariya ko kana wani abu, kai ba malami ne. Yanzu kai ka tsira. Wai in kaga gemun wani ya kama da wuta, to kai ma ka yayyafa wa naka ruwa, kai kuka da kanka. Wannan abu shiri ne, saboda ba malamin da bai wuci kai, ba ma malami ba wanda bai wuci a kama shi ba. No one is above the law. To amma shin shi ya yi zagi ko shi ya rama zagi ne, ko kuma a'a maganan Annabi ake yi aka kawo batun mallumma cike ce a'a ba batun wayannan ake yi ba, maganan Annabi ake yi. To ba ma Malam Jafar ko Malam Albani ba, kowane ma kowane ne shi duniya a gaban Annabi ai ba kowa ba ne in ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma magana yau a ce wai wani yayi laifi an kama shi da hakkin shi, wannan fine. To amma wannan shiri aka yi wurin kamu ko dai shi kamar an shirya ne, a wannan kai dai zo mu yi maka hoto kawai, zo mu yi maka video kawai mu wasa, a rarrashe ka da haƙuri, kai dai ka zo kai kaza. To ina gani shine na ga Malam Brandin ya kira, kamin ci gaba da magana na. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zaki ma'aiki, ina maka barka da rana.
Muna amsa shayi.
Ina kuma barka ma dukkan ƴan uwa masoya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ina ɗauke da saƙonni muhimmai guda uku da nake so in isar cikin wannan muhadara da kake gabatarwa, zaki ma'aiki.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a, a kamin shayi Brandin ya magana, mun buɗe layi na namba din mu, insha Allah kowa ya san namba din mu zai kira. Bismillah shek.
Na'am. Akan wannan abu na abokinmu Sayyidi Abdul Fatih Sani Attijani da ya faru.
Na'am.
Ina ɗauke da sako muhimmai guda uku. Na ɗaya, sako zuwa ga Wahabiyawa. Na biyu, sako zuwa ga masoya Annabi sallallahu alaihi
wasallam.
Na uku kuma, wato sako zuwa ga hukuma. To, na ɗaya, saƙonmu zuwa ga Wahabiyawa shine, wato muna tabbatar musu da cewa wannan abu da ya samu da ɗan ya faru ga ɗan uwa Sayyidi Abdul Fatih Sani Attijani, mu nasara ne mu.
Na'am.
Kuma mu wallahi abin alfahari ne a ce
Wato shayi, abin na da ban mamaki, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai da gata kenan.
Yau, ai shine nake so in faɗa, wato mu nasara ne a gurin an masa abu ne akan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya samu mumini akan manzon Allah riba ne. Tunda abin da ya faɗa, kamar yadda na ji kake ta'aliki, kuma haka duk mutane suka ji abin da ya samu ko faɗa, ya ce ana maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waye kuma Albani, wane ne Jafar, waye su? Wannan magana gaskiya ne. Sabila da haka su albishir da muke musu shine ya sun tabbatar wa duniya su makiya Annabi ne, tun da Jafar da Albani ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An yi batanci wa Annabi, ba su fito sun gwada bakin hal, bakin jin, wato bakin cikin su ba da rashin jin daɗin su, sai dan an taɓa Albani da Jafar. Wannan yana tabbatarwa cewa Annabi a gurin su ba komai ba ne. Abin da muke kalubalantar su da shi, wato Annabi shine, wato ba sa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya tabbata yau gashi nan a fili. Kuma kamar yadda ka faɗa zaki, wato Annabi bai da gata kenan sallallahu alaihi wasallam. Su ba za su yi ƙara akan Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba za su sa a kama ɗan uwansu ko a hukunta shi ba sai akan Albani da Jafar. Wato su ne suka fi musu Annabi Muhammadu. Kuma kiran da muke, kiran mu na biyu bayan wannan muke abu da muke musu cewa abin da ya sa Malam Fati ɗaukaka ne, Tunda akan manzon Allah ne, su kuma kunyata ne gare su, ya tabbata cewa ba sa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duniya ya tabbatar kuma Jafar da Albani sun fi musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaya musu cewa ba su jin kunyan haɗuwa da Allah. Wata irin sunna ne ku fifita annabi, ku fifita wasu malamai akan annabi Muhammadu? Ga annabi na gaya tsiye man cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi wa walidi wan nas ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mai zama mai imani a cikin ku sai wanda ya so annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da ƴaƴansa da iyayensa da kowa da kowa ga baki ɗaya. Wato su annabi bai da darajar da za su yi magana a kansa sai akan Albani da Jafar. To wannan ya tabbatar ma duniya abin da muke kalubalantar su. Sabiya da haka kuma su saurara, Allah ya ce fatarabbasu. Duk wanda ya zaɓi soyayyan annabi ya fifita soyayyan.
Don Allah masu kira direct ku kira kan WhatsApp, shai ya ku na zuwa. Don Allah ku kira kan WhatsApp, masu kira direct kaman kuna disturb, na ga call direct na shigowa. Bismillah Sheikh.
Yawa, sabiya haka su saurara, wallahi tallahi Allah ya dinga musu masifu kenan tun daga yanzu har zuwa lahira. Wannan su saurara. Sako na biyu da muke kira zuwa ga hukuma shine hukuma in da ta ce za ta buɗe wannan ƙofa na cewa in an yi magana akan malamin mutum an masa martani to a zo a kama shi. To fa hukumar Najeriya ta buɗe ma kanta wani babban abin da ba za ta iya tsarewa ba. Muna mai ba ta shawara, ba aiki muke koya musu ba.
Eh eh, Allah taimake shai kaga ta wurin ni ina ganin gyara zai zo, to amma wani irin gyara?
Kada su buɗe.
Irin kan da aka yi nan shine gyara?
Ai zaki, wannan ba gyara ne bai zo ba, dabila da shekara 30 ko 40 izala suna zagi Shehu Tijjani Ibrahim.
Kola sai kan line. Na'am. Na'am.
Wannan kowa ya sani. Mun taɓa karan su ne aka taɓa musu tun Ismaila Idris, tun Abubakar har zuwa Albani.
Mhm.
Jafar abubuwan da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadir Jelani, ko makare ta faɗi wannan maganan Allah ya maka hisabi ranar gobe kiyama. Ballantana ya zo duba waliyan Allah, ko muna da kasassuna me aka taɓa musu? In dai gyara gwamnati ke ce za ta yi, gwamnatin Najeriya wannan ba hanyar gyara ta ɗauko ba. Dabila da shekara nawa ana zagin mu ba su taɓa yin magana ba sai wannan karan. Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, gyaran ne a zo a samu mutum mai mutunci, limamin juma'a, malami mai da'awa, a tuɗe shi kamar wanda ya zo kamar wanda
Abin da ke ban mamaki ba yau in wannan zaune gefe na cewa wai bi ma'ana ana son kaman kada suka gaya wa sha fatai, ana son a kashe maganan ne saboda jama'a za su tada hayaniya. To jama'a, shi ma Abul Fatai shi ma bai da jama'a ne? In ana batun iyaye, shi ma Malam Fatai shi ma ba baban wani ba ne?
To
Shi ma baban wani ne.
gaskiya ne, gaskiya ne sosai ma.
Shi ma baban wani ne. Shi ma yana da jama'a yanzu.
To kaga zaki,
Shi na ina jin kamalan.
wannan zaki shi yake tabbatar da cewa da kake cewa kana ganin kamar gyara ne, ba kaga ka sake fito da wani point ma a maganar ka, babu maganar gyara. Kamar yadda na faɗa, shekara 40 suna zagin shehunan mu ba taɓa kama wani an masa haka ba. Kuma na biyu, kamar yadda yanzu ka faɗa, su bayi da iyaye ne, shi bayi da jama'a ne, ba a tunanin hakan ya zo mummunan tashin hankali.
Of course. Of course.
A zo a tuɓe shi, a ɗauka a gwada shi ma duniya, kuma an yi abin an ce da bara a gwada ba da shauransu, kuma su gayyace shi, dama haka doka ta ce. Yanzu ko dan fashi ne wannan, ko muna muka je muna da abin nan, a tuɓe shi a gwada shi kamar wanda
Of course, zaka ma kama mutum a right, kana kawo masa warrant ya saka hannu, kama ka saka hannu, ka kawo masa, ka gayyace shi ya je, in an ce an riƙe shi da to a riƙe mutum. To amma wannan kana ganin to ina complainants na farko.
yau
Sa'an nan kuma na biyu, an riƙe mutum kawai shi aka yi masa dabara, okay, da kaka damu doki ne mu ajiye.
yau
To kaga wannan kawai a yaudara, bi ma'ana aka yi masa wannan video, aka aje kuma video biyu daban-daban.
wannan ake
To na wancan na farkon da aka yi, shi aka fito kana gani a'a shiri ne, kai dai malam mai maka video kai dai ka tafi.
wannan
To wato niyan kawai an kira sa a masa video ne kawai, shine kawai niyan, ko dai a'a me ina zuwa me amfani an kama, me ma'anan kamun kira shi gayyata, me ma'anan gayyatan kai dai zo, kuma me ma kana gani a'a shiri ne kawai, dalili ne kai dai zo mu yi maka video kawai ka wuce kawai, that's it.
yawwa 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 yawwa
Kana gani shine kawai hadafin, shine kawai shirin.
yawwa. To kaga duk zaki, wannan yake tabbatar da ba shirin gyara ba ne.
Na'am.
Wannan good aiki ne zaki. Wannan yake gwada ba shirin gyara ba ne. Ito yanzu ba to misali da dama mutum in misali dama a dokar Najeriya in mutum ya zagi iyayenka, dama hukuncin kenan a fito a masa bidiyo live a masa tsirara ne a yaɗa
A zagi dai, zagi dai, zagi dai, zagi dai malam, wallahi har gobe ni ba ni ban goyi bayan wannan zagi dai. I'm not wannan bana tare da wannan.
Ba na tare da wannan gaskiya a gaske, ba ni tare da both duka gaba ɗaya tsakanin Izala, ɗariƙa, Shi'a, zagi ba na ciki.
Wannan dama zaki wannan shi ne hukunci, shi ne hukunci ai.
Amma a'a, wannan irin shiri bi ma'ana, okay, an kama ka ga abin da aka yi, fine, okay, to yanzu mu je kotu, je ka nuna abin da ya sa ka yi, ko kuma a maganan da ya sa ka faɗa, ko kuma abin da ya sa ka faɗa.
Haka,
Okay, ka faɗa ne ka zo ka yi zagi ne ko ka zo ka rama zagi ne, duka ya kamata mutum a yi a gane.
haka, haka. Yawwa, amma ba a zo a yi bidiyon mutum a ce an ajiye wannan setup ne ko.
Just like that, ah, na kira ka kai dai zo mi maka video kawai, zo mi maka video ka tafi.
Yawwa, wannan setup ne dama so ake yi a zubar masa da mutunci, kuma mutunci ma
Ah, wannan, ah, ai wannan inda abin ya shiga biyu banban. Kaga wannan ko me za a yi, sai dai mu yi maganar mutuntakan shi, amma in zaka duba wai na je kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka yanka ni ko kuma aka soka mini wuka ko na mutu, wannan kai wurin ka ni riba ne.
yau.
Shi yasa kaga shi a wurin sa riba ne.
Riba wannan
To amma mu abin zai dame mu, kuma wallahi tallahi ni ba ni bayan irin wanga ba. Ai jiya bayan haka na ga an zo kan shafi na fita, shi na ga an saka bidiyon wani malamin Izala an tube shi tsirara kan shafi.
haka.
Wallahi na goge ne ni irin wannan, to ni ba ni cikin wannan. Ni ba ni a
A gaskiya wannan ba hukunci. Mu ko mu yau a ce misali duba irin
kun san shai ka sa kun san maganar da nake muku ta kasa wata sa'in kamin mu fito sama mu zo mu yi program. Of course yasa ni irin wannan abu ni ba na goyi bayan wannan abu.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ba mu goyon bayan ko ai zaki, ko da mutum ne ma ya faɗi magana kakan ce a wani ka canja wannan kalma, ka canja wannan kalma. Wannan kowa ya sani cewa kakan yi magana akan haka, ba ka goyon bayan zaki.
Eh, to na'am.
Kuma na biyu shine wato zaki, shi wannan abu yanzu kamar yadda kace an saka wani, mu wallahi yanzu a ce ko da wani ne kai ko da jakin ne da yanzu ya zagi annabi da muke ta yaki da shi, a zo a ce an masa tsirara, mu wallahi bara mu goyi baya.
A ni ba wallahi ni ba ni ba gaskiya wallahi ni ba na ba zan goyi bayan wannan ba.
So a masa masa hukunci gwargwadon abin da yayi, bara mu goyi baya ba.
Ba zan goyi bayan wannan ba.
Ai Allah ya ce wala girman nakum shan'anu qaumin ala ta'dilu, kada gaba da mutane ya sa kar ku musu adalci. Mu wallahi ko shine aka masa haka bara mu goyi baya tare cewa ya taɓa sallallahu alaihi.
A ba za mu goyi baya ba saboda babban mutum, babban malami, babban malami, babban yasa yanzu waɗanda suka yi wannan ababa tsakani da Allah, aikin wannan aiki na DSS ya ba su daman, ya ba su wannan dama, akwai dama haka, kuma ana ganin cewa in an yi haka an sha banza kenan, an ci banza kenan, an ci bulus kenan, ya wuce ba ana ganin haka ne, ko kuma ana ganin a'a yanzu sauran mallumman da ba za su yarda wannan abu ya kai gare su ba.
Yawwa, amma a fito wannan da aka yau kuma su inda su
Kaga hadafin ne ka zauna ka tambaye kanka,
wannan haka
ai mallumman kuna da yawa,
haka.
to me yasa Malam Abdul Fatih?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Me yasa shi ke masa aka masa?
Me yasa zauna ka tambaye kanka me yasa Abdul Fatih? Me yasa Abdul Fatih?
Eh, gaskiya, eh, gaskiya ne, gaskiya ne wannan,
Malluman kuna da yawa yi. Kowane mai wayo, kowane mai hankali ya sani, ya san game, wannan game ne, ya san game da ake play. Me yasa Abdul Fatih?
gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi wannan abun tambaya ne zaki, me yasa shi ne kawai.
Of course. Eh, domin za ka an kama ta nan, wala Allah an karya sauran kenan.
Yawwa, me yasa kaga abin
Wala Allah wani tunanin shi kenan.
eh, wannan haka yake, wannan haka yake, wannan haka suke tunani.
Ah.
To mu ma yanzu kuma abin da kamar yadda a bidiyo na wancan na faɗa na safe cewa idan gwamnatin na hukumar tsaro suka buɗe haka a Najeriya, to fa akwai jan aiki, tun da shekara sama da 30 40 ana zage shaunan mu, kuma muna da bidiyoyi. Wasu malaman suna da rai, wasu malaman ba su da rai. Yanzu kwanakin can nan wani wa ake kiransa mai kwanuka, mai gidan Baffa Hotoro, ya fito ya dinga zagin Halifa Isiyaka Rabiu. Inna lillahi wa inna
Na tuna mana, na tuna ya ce wai ɗan ɗarika duka in ya mutu mushirki ne, bai kamata a je bai kamata ma a yi gaisuwan mutuwan ba ma.
ilaihi. Yanzu Halifa Isiyaka, to kaga yanzu Halifa Isiyaka Rabiu, saboda Allah in wannan abun ya faya mana ciwo an ta yadawa muka yi shiru. Yanzu familin in suka ce za su ɗauki mataki, wannan mai kwanukan ba ya fi shekara 1000 a gidan yari ba, ba ya mutu bai fito ba. Ko mu yan ɗariƙa muka ce za mu ɗauki mataki, amma bidiyon kuma yau
Allah ya gyara. Allah ya gyara. Amma maganan nan na sha fata gaskiya bai kamata ya shirin ba. Gaskiya muna kira da jama'a, muna kira da hukuma kakkaf gaba ɗaya. Wanda ya haka saboda hatta NDSS su da kansu ba su wuce hukunci ba, saboda ba no one is above the law, ba wanda ya wuci Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
gaskiya Sosai. Ai dama
Hatta hukuman kansa bai fi ƙarfin hukuma, bai fi ƙarfin hukunci ba. In aka bar wannan abu ya sha banza, ya wuce ba ya sha banza, to yanzu sauran za a iya yi wa kowa, za a iya yi wa kowa bi mana kuma ya sha banza kenan.
wannan haka yake, wannan haka yake, wannan haka. A wannan haka wannan
Gaskiya ya kamata kaga
haka
kamar magana da sha fata shi a wurinsa in ya zauna ya tawakkali yana ganin kamar ai munna ne ko gobe ma zuwa yi masa irin haka, saboda in dai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi wurinsa ya ci riba.
haka. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wannan abu zai ci gaba ne ga kowa, shi ya kamata a gane zai ci gaba ne da kowa all the time.
Wannan eh gaskiya eh gaskiya gaskiya.
In shi ya iya yayi wannan haƙuri, to yanzu sauran kuma kowa zai iya haƙuri irin haka. Za a iya zo kawai da mutum ya zo ya magana kawai sha'ani a nemi, okay, kai tun da kai maganan ka kai ka taba wani, to wani shi ma bai taba wani ba, wani shi ma bai taba wani ba. Both malluman ɗarika, wasu malluman ɗarika da wasu malluman izala, ba wanda bai taba wani cikin wa'azinsa.
Ba gashi nan ratatata he mu su ma kowa a kamo su in haka ne kenan. In dai haka ne gwamnati, to duk wanda ya taɓa wani shi ma an zo an masa haka.
Kuma shi Malam Fatai da yayi maganan an yi masa raddi, an zagi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, ko ba masa raddi ba?
An yi kai, an yi gashi nan wannan mai makogaro a mai gemu a makogaro a fito na zagin Shehu Ibrahim.
To ina zuwa shai ya kuri, mun samu kira, ya kuri, tsaya kan layi kadan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum warahmatullahi, sarki zaki, barka da ƙoƙari, barka da himma.
Wa barka ka dai kola, sunan ka da ke kira?
Muna maka fatan alkhairi, sunana Bashir daga nan jihar Nasarawa, Najeriya.
Masha Allah Malam Bashir, muna jin ka.
To alhamdulillah, ni ma sarki zaki daga yau sunana Abdul Fatih.
Allahu akbar, masha Allah.
Saboda wannan abun da aka yi gaskiya mun kwana muna kuka, kuma wallahi ba za mu bari ba. In dai suna tunanin suna da DSS, to mu ma da Allah.
Allahu akbar.
Allah hakika duk abin da ke faruwa muna gani muna ji.
Mm.
Kuma malami malami bai malami ba.
Mhm.
Kuma doka na kan kowa, duk wanda ya yi ya kamata a mishi.
Mhm.
Amma muna ji muna gani Malam Baffa Hotoro a Kano an yi wannan abu. An kama shi gashi da babban riga ta hula a kan shi ya kuma ba da haƙuri.
Na'am.
To saboda Allah Malam Baffa Hotoro ya fi malamin mu ne? Wannan abun fa zai shi inda yake tunanin shi ma ɗan gata ne, mu ma ba ɗan gata ne ba.
Na'am. Na'am.
Muna da wannan hukumomin duka a cikin ɗariƙar namu, mu ma da su ba mu da su ba.
Na'am. Mhm.
To abin da muke kira su kamar inda Sheikh Maulana yake faɗa a yanzu.
Mm.
To a gaskiya abu ne wanda in suka buɗe ƙofan wannan abun fata abun bai zai kyau ba. Saboda mu ma 'yan jihar Nasarawa ma muna shirye da mu faɗi duk abin da ake ma shehunan muna da shi, muna da rai kuma da komai da komai.
Wannan gaskiya ne.
To amma abin ɗin mutuncin malami, mutuncin shi ya wuce inda ake tunani.
Sosai.
Saboda mutunci mutunci ne, mutunci ne mutunci ne.
Wala Allah su suna tare da shi a cikin Bauchi, suna ganin shi Abul Fatai ne kawai, amma ba su san ka na muna ina jin ka.
Wannan shine gaskiyar lamari. Wallahi tallahi Malam Sarki Zaki, mun taɓa kai wani ziyara gidan Maulan Musha Aminu Bauchi.
Eh, ga number, don Allah wani ya rubuta number kiran mu a nan: 929 plus 1 929 371 1992, plus 1 929 371 1992.
Wallahi ba taɓa ganin shi a Fatai ba.
Eh, number kiran mu kenan, plus 1 9 plus 1 929 371 1992. Number kiran mu kenan, plus 1 929 371 1992. Okay, kola, muna jin ka, mun kara maka minti da saboda jama'a na da yawa.
Saboda haka sarki zaki ba zan tsawaita ba, muna muku fatan alkhairi.
Na'am. Masha Allah.
Wannan abun kuma insha Allah bai ta banza ba, za mu san yadda za mu yi Allah ya.
Insha Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da mun gode, mun gode.
To alhamdulillah muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Umar Faruk daga Lagos.
To masha Allah Malam Umar, muna jin ka.
Sarki zaki, ina ma fata alheri, ina ma barka da wannan lokaci.
Muna amsa, muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Dama sarki zaki, ina magana ne akan wannan abun kadiyar da ke faruwa.
Na'am.
Sarki zaki, akwai abin da ya kamata a ƙara fahimta a yanayi na rayuwa. Wallahi sarki zaki, zan iya mata mahaukaci in ce ma duk Najeriya, Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria Sun wuce a ce waye su a duniya ta ilimi. Ballantana a irin Sheikh Abul Fatahi waye ya ce waye Sheikh Albani Zaria, waye Sheikh Jafar. Ni a nawa tunani wallahi sarki Allah na ya ma fara san musu da hakkin su ga Sheikh Abul Fatahi tun nan duniya.
Okay. To yanzu kola barin tambaye ka. Shi Malam Fata da yake magana cewa waye su, akan kan wa yake kwatantawa?
Eh, akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To akan isha ya yi daidai ya ce waye su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai daidai ba?
A yayi daidai gaskiya.
A'a, to yanzu kai me kake faɗa nan? In dai ya yi daidai yanzu me nufinka, me hujjanka?
Ai ka san kai aka maka lawo shi yana kiran karatun su ne, yana ɗauko karatuttukan su ne, yana cewa
Eh to akan me aka kama shi? Akan karatun aka kama shi ko akan kadiyar dan na Annabi ne? A'a, kola ya haƙuri, ya haƙuri, ina so mu fahimta.
Shi ya shiga, kana ji ko, shi ya shiga rigar su, rigar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya ci zarafin su. Su dukansu ba wanda ya wata magana.
To ina zuwa, kai da kanka ka ce su ba kowa ba ne in dai za a yi maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba?
Su ba kowa ba ne.
To she shi Malam Abul Fatai akan me yayi magana?
Yawwa.
Sarki zaki.
Kola.
Akan ni na san abin da ya yi magana a kansu. Wala sarki zaki ya
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Akan me shi Malam Abul Fatai yayi magana?
Yawwa, akan me shi ma ya faɗa.
Abin da nake so ka gane sarki zaki, kowa ya san cewa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya ma ba komai ba ce.
Sallallahu alaihi wasallam. To me yasa a cikin karatutukan shi Malam Abul Fatai ba nemo abin da karatutukan da yayi ba a baya, shi aka nemo akan wannan magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sarki zaki, Abul Fatahi ba yanda za a yi duk karatuttukan da ya saka, wallahi ba zai kawo inda Sheikh Ja'far Mahmud Adam ko shi Sheikh Albani ya batanci ga Annabi ba.
A'a. Yanzu ya haƙuri, ya haƙuri, barin tambaye ka, barin tambaye ka. Shi Malam Shak Albani, bidiyon da ya ce wa Shak Dahiru Bauchi wawa, ya ce ma Sharif Saleh dan damfara, yana damfara ya kai ɗalibai da Libya wurin Gaddafi ya je karɓi kuɗi. Kai wurinka daidai ne shi ma? Sheikh Dahiru Bauchi bai girme shi ba?
Wallahi yayi kuskure.
Ya haife shi.
A'a. To me yasa na Malam Fata shi ma baka ce kuskure ba ne?
Wallahi yayi kuskure.
To in shi ba yayi kuskure, to me yasa na Malam Fata shi ma baka ce yayi kuskure ba?
Shi Malam Abul Fatah dama kowa an san shi da cin mutuncin manyan mutane.
Kola, kola, Malam Faruk, wallahi wallahi kaga maganar ka ga kawan kana da kai kana da matsala da Malam Fatah ne, na fahimce ka.
Halin shi Sarki zaki.
A ya haƙuri.
Ban da matsala.
A kaga ban san ka ba. Kaga ban san ka ba, amma kaga cikin maganganunka kai daga kana warware kanka, amma duk da shi, amma kai kana da matsala da Malam Fatah, na fahimce. Kaga ka understand inda za mu zo mu yi irin wannan, inda mu yi wannan karatu wani daban. Wala Allah kana da daman ka shigo ciki ka zo ka yi irin wanga magana, amma wanga magana baka da hanya, baka da dawa gaskiya.
Sarki zaki, da Allah kaɗan bari yi magana ɗaya.
To yi magana ɗaya, amma ni ma na maka tambaya.
Eh.
To.
Ina ji.
Eh, a ina ce yi magana ɗaya, amma na yi maka tambaya.
Magana ta ɗaya ita ce.
Zaki, ni nake son masa.
Ya kamata kafin a yi magana akan mutum, ka gane ko, ka ga yanzu shi wannan Abul Fatih, Malam Abul Fatih. Kamata ya yi ya kawo karatuttukan da shi Sheikh Albani ko kuma shi Sheikh Ja'far Mahmudu Adam yayye batanci, suka yi batanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shi yasa kaga bawa Allah Malam Faruk, ya haƙuri, ba ni saka tsaya. Ina gani kai da kanka baka fahimci kadiyan abin da ya faru ba. Okay, bari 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 a ba okay, bari baka. Okay, ya haƙuri. Buɗe zuciyanka ka fahimci abin. Da kadiyan nan ya faru na wa zai bani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. She wasu mallumman izala, ba zan kira suna ba, suka fito suka ce wai Ba su yadda da shi Baffa Hotoro ba, saboda Baffa Hotoro ya zagi Sheikh Albani, ya zagi Sheikh Jafar, shi yasa su ba su yadda da shi ba, kaza kaza. She Malam Abul Fatah ya fito ya musu raddin cewa ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuna cewa damuwanku domin ya zage Sheikh Jafar, Sheikh Albani. To wane ne Sheikh Albani, wane ne Sheikh Jafar? Ya kira ya yi wani magana, wannan magana ne ba zan faɗa ba. Ka gane? Yayi wannan magana akai. To yanzu inda maganan ya fito kenan, ba wai karatuttuka ko karatu ba, a'a. Wannan magana da suka zo suka faɗa cewa shi Baffa Hotoro, Malam Baffa Hotoro ya zagi Sheikh Jafar, ya zagi Sheikh Albani, shi yasa ba shi yasa shi ba zo ce musu a'a, wane ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Sheikh ya sunan shi nan Brandin na kan wannan layi, da na saka maka wannan bidiyon ka ji. Ka fahimta? To kaga inda abin ya fito kenan.
Yawwa, zaki ba nan ƙara
Sarki zaki, na fahimci.
Kaga kamar ni na gaya maka, ni ba ni bayan zagi a ci mutunci, ba ni wannan, amma
bayani na minti ɗaya. Zaki,
A wallahi tabbas baka goyon baya.
kaga in amma inda gaskiya yake, wannan Malam Abul Fatai inda kamar an kira shi, kamar an zo an kama shi ne da wannan sammaci, wannan a mun san kamu ne, amma an kira shi ne, an zo ne kawai a yi masa bidiyo kawai ya wuce, kuma da lallaba da wayo.
zaki ma na ban na ƙara masa bayani na minti ɗaya dan Allah zaki.
To shi ne muke gwana akwai shiri a cikin wannan magana.
Dan Allah bar masa ba.
Shi ɗan shaɗa da Bauchi da ya kai kara Naziru, kowa bai gan shi duniya cewa ga wanda ya kai kara an zagi babansa ba?
Eh, haka.
Haka ne.
To don Allah don Annabi, na Malam Abul Fatai kaga wanda ya kai kara?
Ya haka ne. To ake sarki zaki, kana jina, da shi Sheikh Abul Fatahi da shi Baffa Hotoro
Babu zaki,
Eh.
duk ba mamakin Allah ya tozarta su ne saboda zagin manya da suke.
A'a, yanzu
Na san ka
babu zaki yi magana ma.
kaga Malam Abul Fatai ya kuri ka cire ciki. Ba, to shikenan ma ya kuri kola Malam Brandon zai maka magana, ya kuri, muna jin ka Malam Brandon. Don Allah kira na da yawa, don Allah Malam Brandon bari mu bashi minti ɗaya shi mu ɗauko wasu.
Eh, to salamu alaikum.
Muna jin ka.
Wannan malami da ya hauro daga Lagos.
Eh.
Na ji daɗin nansa kuma na ji daɗin wasu tambayoyi zaki da ka masa, kuma ya faɗa da kansa cewa da ya fito yana cewa Albani da Malam Jafar sun wuce a ce musu waye su, amma da ka masa tambaya cewa a kan dan Annabi Muhammadu su menene, shi da kansa ya ce su ba komai ba ne, ya ce duniya ma ba komai ba ne. Alhamdulillah, ya faɗa da bakinsa, alhaqu ma shaida bil adawu. Maganan da nake so na ƙara masa da yake ce wai yana ganin kaman ko haƙƙin su Malam Jafar ne ya kama Malam Abul Fati, baya tunanin shi haƙƙin su Maulan Sharif Ibrahim Sale ne ya kama shi Albani da Jafar, aka ɗauko su bayan sun mutu su ma ake gaya musu wasu maganganu.
Shai kamu shiga nan, kamu shiga nan. Ya haƙuri.
Wallahi sarki zaki kan inda
Yi mana.
Ya haƙuri. Kamu shiga nan, kamu ya haƙuri shai, akwai abin da nake mu tsaya kan maganan ya suna shiga sha fata shi da shi Malam Faruk bai fahimta ba, mun fahimtar da shi da yana da kyau.
To na biyu kuma shine to shi kenan. To na ina zuwa, ina zuwa.
Da mu tsaya haka.
Yawa ya yi tun da ya alhamdulillah, mun gode amma
Eh, mu tsaya haka, ya haƙuri, ya haƙuri. Eh, Malam Faruk, na san ka fahimci abin da mu muke ni wannan abu, ko da malamin wane ne in dai aka yi masa irin wannan.
To sarki zaki.
Domin kaga na ba fotoro da aka zana aka sa kan shafi ana magana, ka gani na yi magana?
A
Ka gani na fito na zo na nuna ni bai magana ba, wani ma zo sa ya edit na ga an sa hoton rasul na aka sa, ni ba wannan ba. Amma jiya bayan na Malam Fatai da wasu ke murna shi, na ga wasu sun zo, wani ya zo, na ga suna ma ba zan kira sunan shi ba, ya zo ya saka hoton wani malamin izala, bi ma'ana da aka kama shi yana an tube shi tsirara huntu. Wallahi na shiga ban tambaye malamin me yasa kasa ba, na shiga ne na goge, saboda ni wannan ba wannan ni ba abin da a tsaya kan abin da hey wannan da gani wannan ba daidai ba ne,
wannan ba dacewa ba.
wallahi sarki zaki, ni kaina irin yadda mutane ke ta yada hotunan hoton hoton hoton, wallahi ba na jin daɗi saboda ni kiristoci da waɗanda ba musulmai ba ai sai su dinga yi mana dariya.
wannan ba daidai ba ne. A ba na so ya wannan ba. A okay, a to. To.
Wallahi ban jin daɗin yadda ake
A wannan bidiyon da aka saka wallahi na goge, na goge gaskiya, ba na tare da wannan gaskiya, ba na tare da wannan.
yayin sarki Allah ya samu dace.
Okay, na gode, mun gode sosai, mun gode. Bari mu ba wani dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka?
Malam Sarki Zaki.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Barka dai, sunana Suleiman.
To Malam Suleiman, muna jin ka.
Barkan ku ne, barka da aiki.
Barka ka dai, barka ka dai. Kana tare da Sheikh Malam Burhanuddin da Sarki Zaki akan layi.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Masha Allah, yana jin kai na amsa.
Na ga kuna hira ne akan kamar bidiyon Malam Abul Fati.
Eh, kaman baka saurare mu da kyau ba kenan ko? Da ka bar mu ba wanda suka saurare mu dama.
Na saurara, kamar abin da na ji shi ne kawai yadda wasu
Kaman kake cewa baka ji ba, inda ka ji da aka ce kaman. Eh, muna jin ka.
Yadda wasu ke murna da foton da aka yada.
Ah, baka ji ba, baka ji ba. Ba kara minti 5 ka sake kira, za mu doke ka kaji. Bari mu ba wasu dama, ya hankuri. Baka ji ba. Eh, baka ji ba. Ji da kyau, ji da kyau, baka ji ba. Eh. Malam kola bai ji ba, bai ji ba, yana guess kamar ya ji ne.
Ya da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Maulana.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Umar Isa daga Tripoli Libya insha Allah.
Na'am, call. Okay, to Malam Umar, muna jin ka.
Muna muku fatan alkhairi.
Muna amsa.
Masha Allah, sarki, wannan abun da yake faruwa, wannan kolan da ya sauka na yanzu.
Eh.
Yake wannan maganganun ba yadda za a yi dan izala ya fito da bakin shi ya ce Abul Fatai abun da aka yi mishi an mishi ba a mishi daidai ba, ba yadda za a yi.
Na'am.
Bai yiwuwa ne, bai yiwuwa ne, ba dan izala ne zai fito ya ce babu ne.
Eh, amma ni na gani bai fahimta ba ne. Kaga da muka fahimtar da shi, shi ma ya gane.
Shi ya gane, amma ko sai da kafin a ce mishi, kafin a fahimtar da shi me ya ce. Ko ma da aka fahimtar da shi wannan wani abu ne ya koyi, amma ko wallahi babu. Dan izala baka ga yadda suke yada abun ba ne. Su ba sa tunanin cewa wannan musulmi ne, wannan dan uwanmu ne, wannan karwa su mutane su man dariya. Wallahi ba su san da wannan ba, ba za su yi kuma kai ni ban ma san me zan ce ba akan dan izala. Lalle ga musulmi ne yan uwanmu fa. In ce musu ba wai musulmi ba ne, a'a wallahi wa an su dabi'un su wannan ba sa yana da mafi akasari daga cikin kura mun ce duka ba. Bai dace ba, akwai wasu ruwa yanzu wannan abin da aka yi wa Maulana Hujjatul Islam Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani. Da me ya kama? Akwai hadisi cikin wannan abin?
To ai shi na gani shi na shi ai ɗaukaka ne saboda ana magana batu game da janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah mu sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka ne fiye da tunanin mutum ga wanda ya gane, ga wanda ya gane fa to sai tunanin mutum
Ɗaukaka ne, ɗaukaka ne sosai. Wasu jinin su suka bayar.
Wannan su ba su
ka gani mu banka ne ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Salif, na'am.
Kaji ba dare ba rana wani sarki zan da ina bacci ne, akwai wani abokina nan ina ya ce mini, Umar ya kai ne wannan hoton kamar abin da na gani, wallahi ran nan bin yi bacci ba sai wallahi na gaya ma na ga bidiyon shi daga nan wallahi
Allah
wallahi bin yi bacci ba sai da na ga maganar Sheikh Abbas Hussein Sadauki, na ga Sheikh magana ban gani da malaman mu wallahi da na ga duk da haka ban yi bacci ba, amma sai washe gari ina jiya ne ko kuka yi magana da shi jiya da yamma, wallahi a lokacin nan ne na ga mu dan samu sauƙi alhamdulillah, amma ko wallahi tun da abin nan ya faru wallahi ban san ma yadda nake ji a cikin raina wallahi. Amma alhamdulillah tun da yake akan janabi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, akan haka muke ba dare ba rana, kuma sai dai su yi abin da za su yi, wallahi ba za mu fasa ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma akan wai da an cewa albanin banza, Jafarun banza, a akan annabi
Ka kaka maimaita wayan nan. A bayan annabi, a wannan kai daidai.
misali ne nake ba mai ba, misali ne nake
Bayan annabi dai kai daidai. Bayan annabi a kai daidai.
yi mana annabi iyayenmu da malamanmu duka
Eh, bayan annabi? A.
Wato
me yasa muke bi su? Suna nuna mana hanyar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne.
Na'am. Eh, kola ya kuri kamar malam Burhan dai magana.
Saɓani
Kola, tsaya tsaya minti ɗaya. Muna jin ka, malam.
Maulana.
Yau a wato wannan kadiya idan an duba ta a shi Shomala Bulfuti, wannan abu babu abin da ya kara masa illa ɗaukaka da kusanci ga Allah.
Sosai.
Da dama Allah ya ce za mu jarrabe ku wala nabluwannakum hatta na alamal mujahidin minkum wasabirin. Da mu jarrabe ku har mun san masu ainihin yaki saboda Allah a cikin ku da masu haƙuri. To kuma in ka koma ka ɗauko maganansa cewa da ana maganan Annabi Muhammad, wane ne Albani, waye Jafar, wannan yake gwada mana mu mashayan mu Soyayyen da muke wa Annabi Muhammadu wallahi soyayya ce daga cikin zuciyarmu, daga ruhinmu, wallahi zuwa harshen bakinmu. Idan an dan koma baya, abin da ya faru ga shi kansa na Bauchi, fatancin har ya karje kan manzo Allah yake cewa bai son taimako annabi. Ai in mun lura, Shehu Tijjani ya fara kira da Shehu Ibrahim da Sidi Abdul Qadir da Shehu Usman bin Fodi, amma duk raddin da muke da martani da daga jijiyan wuya ba ma kawo su. Su biya damuwar mu annabi Muhammad da ya gaya masa wannan magana cewa ko annabi bai san taimakon sa, shine muka kira hukuma su ɗauki mataki a kansa, kuma mu ba da da akan jin irin wannan wa annabi ba. Su biya mu in ana maganar manzon Allah, shehunan mun ma ajiye su muke a gefe. Wannan maganar shi Abul Fatih gaskiya, tunda kaga a lokacin da ake ta wannan daga zaki duk duniya ta sai ba wani raddi da muka yi muka ce dan Shehu Tijjani muke dan kaza akan wannan, a'a dan annabi muke. Sabiya da ya taba babban bango wajen da ba a yin shiru, kuma rayuwar mu da mu iya bayarwa akan manzo Allah. To shi yasa wannan da ya zo buga misali shi kuma ya ce su waye waɗannan, waye su ana magana annabi, su ma malaman ba su fito suna magana kan ba foto daga abin da ka faɗa wa manzo Allah barka da Allah cewa annabi ya tafi bayi da komai, dama ya zo inna lillahi wa uzu billahi can a bakin sa haka fa yake faɗa. Amma ne makon su fito su ce wannan magana na wannan yaro abin ai ne muta auyi da ita ne, wai suna magana ai ya taɓa zagin Jafar ma da ya taɓa zagin ma kaga ashe su wa'innan malaman ma suke takaici ba taɓa annabi ne ba. Wannan duk mai hankali da mu maganan mu akan annabi ba kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su gashi karan ma da suke kai a tuhuman ma da suke wai duk magana suke wai an ce Albani banza ne, Jafar banza ne, wa iyalansa suna neman haƙi. To annabi bai da gata kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan malama sun fi musu annabi kenan. Wannan shine magana kawai.
To, kola barin ƙara maka minti ɗaya saboda mu ba wa kola biyu kawai dama. Insha Allah ƙarfe 9:30 zan sake da fitowa mu ci gaba da wannan topic. Okay, zan baka minti ɗaya.
Mun gode, mun gode.
Eh, okay, alright.
Barakallahu fi ga. Maulana Sarki, wannan abun nasu da suka yi na yanzu sun nuna wa duniya abin da da wasu suke cewa kamar zargin su ake, abin ya tabbata. Wani abu. In aka ce musu ba sa son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sukan ce a ba kariya ba ne. To wanda yake fifita malamin shi akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah wannan abin yanzu zargi ne ko tabbaci ne?
To.
Malamin ka an ce annabi, an ce malamin ka kuma waye malamin ka kuma ana annabi kana malami kai da Allah ka wannan abu.
Haka.
Wannan ba abu ne wanda ya dace. Wannan abu ba ma wannan ba ne, kafin wannan magana da kafin Maulana shi yayi magana wannan yanzu a cikin su akwai wanda yayi irin wannan magana ko da ba a kama su ba sun sani. Sun kama shi ne.
Kai, ni na ga na kai ni na ga mallumma, wallahi na taba ganin babban malamin da muke gadara da shi, malami ana magana annabi ya ce wai su wane ne su, shi yana kwatanta kan shi shi banza, shi ba kowa ba, ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ni banza ma.
So samun da
Wani ma ana maganan iyayensa ma ya ce kai, ta ce ni kai wallahi wani movie ne ma muke duba, shi man shi man shi swaki yayi swaki, shi man shi ta ce ah ni kai wa swaki, wallahi shi ce ah ni banza, ni na isa, ni banza. To balle ma ana magana iya annabi, balle ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Magana annabi ake waye wani iyaye.
Ba magana annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bare wani ka ce wani malamin da wai kai ma baka ma san daga ina yake ba, baka ma san wani in aka ce maka asalin shi ba, baka san ma asalin shi menene ba.
To
Baka ma san abubuwan da ke sun kawo duniya ta da su da su da tashi hankali.
masha Allah, kola mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka.
Mun gode wa barakallahu fi Allah ta mun gode.
Mun gode, amin, amin, amin. Jama'a zan da kira biyu ko ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In nace zan ba kowa dama, kowa na da abin faɗa. Shi yasa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Eh, amma ƙarfe in Allah ya da ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya zan sake fitowa mu ci gaba da wannan kadiya insha Allah inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka dan da ke kira?
Barka, Suleiman ne ya sake dawo.
Ah, Suleiman kai magana da zuwa ko?
Eh, ina son yi magana ne kace in je in sake saurara tukuna.
Oh, kai oh. To muna jin ka. Muna jin ka.
Abin da nake so in yi magana kai shi ne, kamar ana magana kamar yadda za a ce ana batun ma annabi sai a kawo wani malami. Kamar yadda ake cewa yadda Abul Fati ya yi magana, yana cewa in ana magana annabi ba a kawo wani batun wani Jafaru ko Albani.
Eh. Eh.
To abin da nake so na abin da ni ban gane ba shine kamar don ya zagi, don ya yi wannan magana shi yasa aka yi waɗannan abubuwan da aka yi mishi, ko wani magana ya fada.
A wannan iya maganan kenan.
Iya magana kenan, ya ce ana magana annabi Muhammadu waye kuma
A'a. Domin abin da ya sa da na saurare maganan shi Abul Fati. Abul Fati sai Abul Fati magana da ya yi ɗin nan. Yana magana ne cewa yana neman afuwa iyalan Sheikh Albani da Malam Jafar domin yi musu magana, kamar ya yi magana cewa su ne 'yan ta'adda suka fara abun ga Boko Haram da sauransu.
Eh, a wai su su suka koya ta'addanci.
Amma shi bai kawo maganan zagi ba, amma ina gani mutane da suke magana suna magana kan cewa ya zagi malaman ne.
Eh, wanda ce nuna cewa suka kawo ta'addanci.
Ina gani kamar ana haɗa abubuwa.
Okay.
Ba wala.
A'a, a kola ya haƙuri, bidiyon barin saka maka kaji. Video inda ya fara kenan. Inda ya fara kenan kaman waye Albani ko waye Jafar in ana magana na sallallahu alaihi wasallam.
A ba video nike magana ba, video na inda ya fara kenan, na ji video, amma shi abun da ya sa aka yi mai abun da aka yi ɗin nan.
Eh.
Kamar takardar da aka fita a cikin réseaux sociaux ma, a social media, ana magana ne akan wai ya yi musu kazafi, ba wai zagi ba.
Eh.
Domin ina gani inda zagi ne, da duk malamai da dama an kashe daga cikinsu, amma wannan maganar kazafi ne yayi.
Okay.
In ka saurare maganar shi da kansu Malam Abul Fati, kamar ya yi musu kazafi ne.
Okay.
Kana ji na?
Mhm.
Amma ina gani ana sake maudu'in, ana sake maganar, ana cewa don ya zage su, don ya ke ba su ba komai ba ne game da manzan Allah.
Okay. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma gaskiyar magana, Abul Fati, Sheikh Abul Fati da kanshi yana tabbatar da cewa ba kan wannan magana ne ya nemi afuwa. Amma mutane suna cewa haka, don haka a sake maganan nan a duba shi ba yadda yake ba haka mutane suna ɗaukan shi ba.
Zaki zan ba mu wannan.
Okay, da ya ce bi ma'ana su suka koyar da ta'addanci a Najeriya.
Kamar ya yi musu karya kenan.
Okay.
Shi da kanshi in ka saurari bidiyon nashi, kamar ya yi musu maganan da ba haka yake ba.
Mhm.
Kamar kazafi, kamar Sarki Zaki yanzu, in na yi maka kazafi nake kai barawo ne, za ka iya kama ni.
Eh. Okay. A wurin okay, shi da ya je, ya haƙuri, shi da ya je wurin da bi ma'ana su Shak ya sunan shi nan Shak Junaidu da Shak Man Nasir da aka tafi gun, ai video biyu ne da ya yi.
Domin sai na kawo shaida. Eh, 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 Video biyu.
Eh, video biyu ne. Ka gane? Shi ya ɗaya.
Guda dai mu akan social media dai guda ɗaya ke magana a kai.
Aha, very good. Shi yasa ya haƙuri, ya haƙuri da kake magana, ya haƙuri da kake magana na yi shiru.
Ba wai dan ina magana ni ba na goyon baya a yi wa kowane malami haka.
Kwantar da hankalinka da kake magana.
A yi wa Ina zuwa, ina zuwa.
Ya haƙuri, a kai kaka zo, kai kaka zo ni yanzu.
Zaki wannan ba na ba ne na fahimci yadda
Da kake magana mun yi shiru, na yi shiru. Shi yasa kai kuma fahimce ni, ya haƙuri. Kaji?
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Very good. Kaga da aka je wurin abin da kai kuka gani kuka fahimta shine maganan wannan ta'addanci da aka ce an koyar. To ina zuwa, amma lalle akan wannan magana da shi Malam Abul Fatih yake magana a kansa da ya fito, wannan magana da ya zo ce ya ce ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam waye Albani yayi wani maganan na kaza, Malam Jafar kaza.
Mm, mm,
To kaga wannan magana ita ce topic.
mm,
Ka gane? To abin da shi Malam Abul Fatai kaga ya faɗa cewa maganan cewa wai maganan ta'addanci da aka hassasa a wannan, ai a wurin sun tambaye shi me hujjanka akan wannan magana, ya buga ya buɗe wayansa ya nuna musu wayannan bidiyoyin da ya tsaya a kai ya yi wannan maganganu.
mm, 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 mm,
Ka gane?
mm, mm, mm,
She wurin in ka duba topic ɗin da muka rubuta a nan, ka ga mun ce akwai shiri a cikin maganan Malam Abul Fatih.
mm, mm,
Ba an gayyace shi domin a'a mun kama ka mun riƙe ka ne ka sa mun sa mun kama ka ba.
mm,
Ka gane? An gayyace shi ne kai dai ka rubuta statement ɗinka da ya rubuta, kai dai Zo mu je a nan akwai dai haƙuri malam, muna son ka yi mana mu yi wani video mu ajiye evidence da ke gudawa mu gudawa dangin din su Malam Jafar da Malam Albani cewa kamar a'a, in wani magana ya tashi, a'a, gaskiya mun gayyace ka, amma gayyatan nan ma da muka gayyace ka, kaka bari ba kowa ya sani, kan ma wani ma ya san ma an gayyace ka.
mm, mm,
To kaga
To abunda ni na hango nan wurin.
Eh, me ka hango?
Ka ba ni minti
Duk waɗannan maganganun kana gani ko?
Eh.
Mu ya kamata ne mu yi aiki da abun da muka gani. Amma duk abun da ke ɓoye, duk magana da aka kawo mana cewa haka aka yi ko haka aka yi. Ka gane ko? Idan za mu aiki da shi, za mu shiga wani babi. Kuma za mu ɗauki hakkin wasu.
Okay, to in da ka magana abin da yake ko abin da ka gani.
Ina zuwa nuna maka wani abu.
Ina zuwa. In za ka yi magana dan abin da ka ji da abin da ka gani. Shi Shehu Ibrahim da aka ce wai Najeriya ko ina ya je yana aure yana da mata, kai da aka faɗa ka, kai ka ga haka?
Yaya zan ɗau yaya a wanda ya magana din, shin an tambaye shi saidunsa?
A'a. To shi Malam Albanin da kake magana, shi ya wannan magana.
Ni ban yi lokaci da Albani ba, watakila abun da shi ya gani.
Ya gani.
Ban shi ba. Dan haka ba wai dan haka kawai in ɗauka gaskiya ne, ba wai haka kawai in karyata shi.
Kola, kola, kai da bakinka kai yanzu nan kai magana ka ce ya kamata a yi magana da abin da aka gani aka ji. Ba ka ce ba?
Yau.
Shi na nake.
She na ce yanzu da aka ce maka, da ya ce maka Shehu Ibrahim ko ina a Najeriya ko ina ya tafi yana aure, kai ka ga haka, ka gani, ka shaida?
Ai ba ɗauka na yi ba, don ban sani ba.
A to me yasa ka ɗauki na Malam Abdul Fatai ka shaida?
Shi ya magana, abun da ya yi magana.
A'a, shi ma Albani ba shi ya magana ba?
Eh?
Shi ma Malam Albani ba shi ya magana ba?
Shi ya yi magana.
Eh to, shi yanzu kai ya kai na zuwa wo, wani ya zo ya zage babanka. Yayi magana, shi kai ka ce wai abin da aka yi nan kazafi ne. To wanda shi ma aka yi ma babansa, aka yi wa shehun sannan, shi ma kazafi ne ko shi ma gaskiya ne?
Abin da nake so ka gane, Sarki Zaki, kana hada maganganu
A kai ke hada maganganu, kai ka shigo muna da wanga magana. Kai ka zo ka ce wai bai kamata, kai ka ce muna wai bai kamata mu yi maganan da abin da a'a ji magana wo. Eh.
Ina zuwa.
Eh.
Ka gani na Albanin nan, ni ban kawo maganar Albani cewa Albani yake kaza ko bai ce kaza ba.
Eh.
Domin don mi idan aka tambaye ni.
A'a, ina zuwa.
Ni da shaida akai.
Eh, ai yanzu kamar filin da'awa. Ka gane, ni ina zuwa da ɓangaren malluman duka gaba ɗaya. Akwai wani magana in wani malami, bari sai ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Akwai wani magana in wani malami yayi, wallahi ko ban tambaye shi hujja ba, ina yin gane gaskiya ne. Akwai wani magana in wani malami yayi, ko ban tambaye shi hujja ba, ina yin gane wala an masa irin makamancin wannan magana, shi ma ya zo ya rama. Ina yin fahimci waina baba duka. Ka fahimta?
Haka nan ne.
Eh, shi yasa nake maka wannan tambaya. Kamar Sharif Saleh ai ranan da ransa da aka ce yana damfara, yana kwashe almajirai ya je da su gurin Gaddafi daga Libya, ya ce sun zo su musulunta domin a karɓi kuɗi a hannunsu. Ka shaida?
Na ce maka na yarda da shi.
To shi yasa inda baka yarda da wayan na baba duka ba, to bai kamata ka zo kai magana ba.
Abin da nake so, ina zuwa, akwai wani abu da nake so ka gane.
Eh.
Kana ji na?
To Malam Brandi zai magana da kai kola. Malam Brandi zai magana da kai.
Ina zuwa.
Malam Brandi bari ya magana, bari ya magana. Bari ya magana, ya magana.
Abin da nake so, Sarki Zaki.
Eh. Ya haƙuri, in kai magana Malam Brandi zai magana, she mu tashi don Allah. Ina jin ka.
Ina zuwa.
Eh.
Abin da nake so maka, Sarki Zaki.
Eh.
Ka san shi Malam Abdul Fati malami ne. Ko ba haka ba?
Muna jin ka.
Na ɗaya, na biyu yana da hankali.
A'a, kaka wannan magana shi yasa wayan
Ina zuwa, ba yaro ba ne.
Eh.
Ina zuwa, don in Malam Abdul Fati abin da ya zo ya gaya mana.
Eh.
Abin da ya zo ya yi magana, za mu duba shi da ya fito yana magana ne akan cewa zaki. Amma Maganganun da ya yi a can, ya nemi yafiya ne akan wai kazafin da ya yi musu. Kawai abin da nake so mutane su yi magana a kai kenan.
Shi in da ka zo malam, ya haƙuri.
Domin inda zaki ne, inda zaki.
Malam, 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 ya haƙuri, muna magana kan abu ɗaya ne ni da kai. Kai ne baka fahimta ba. In ka zo kan batu A'a, baka fahimta ba.
Ani na fahimta.
Kai ka zo ka ce in zagi ne, in zagi ne. Kowane malami na Oh, kola, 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 kwatar da hankalinka.
Da zai ce ka san bari in yi maka misali. Ina zuwa.
To zaki,
Ya haƙuri, yanzu ne magana malam Brandi ya magana, kola, kwatar da hankalinka.
har ga Allah adalci mun masa ba ya tsaya mun bashi amsa shi ma. Duk da ka bashi amsa amma ya saurare mu.
Eh, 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 kola, malam Brandi, ya haƙuri, ya haƙuri, bari masa wannan, bari masa wannan, ya haƙuri, kai magana, ya haƙuri.
Ya kamata wannan magana ya kamata.
Kola, kai da bakinka kace in zagi ne kowane malumma ana zagin juna, da bakinka ka faɗi haka, ko ba haka ba?
Yana jin ka. Na faɗi.
To shin kazafi malluma ba su yi wa juna kazafi?
Amma kazafi abin da nake so sai wanda kai mai kazafi ya
A'a.
A ya ce maka eh ko a'a.
ɗaukaka kara.
Malam, kazafi malluma ba su yi wa juna kazafi?
Amsa eh ko a'a. Ina yi. Ko ya amsa eh ko a'a.
Za su iya yi.
Eh?
To suna yi.
Za su iya yi kazafi ma.
Okay, good. Shi yasa da bakinka kace na tambaye ka magana biyu, kace kai baka yarda da wannan magana ba. Ko ba haka ba?
Nike bani sai tabbas a kansu.
A'a, baka yarda ba ko da baka da tabbas?
Baka da tabbas shine baka yadda ba ai inda baka da tabbas.
Akwai baka yadda ba domin zan iya in nemi dalili.
A'a, shi yana da magana, baka yarda ba ko dai baka da tabbas?
Maganganun nan bakinka na ji su fa.
Ba kana son saka maka video ka ji ne?
A zaki duk wannan
Ba na kokonto amma baka labari ne bakinka ne.
A yanzu ba yanzu kai kaga kai kola ka shigo baka sa abin da kake, ya hankuri, ba ina nufin na reni ko na zagi ba, ya hankuri, baka san abin da kake faɗa ba, ba na zagi ba na reni ba, ka yi hankuri. Me yasa nake cewa baka san abin da kake faɗa ba? Kaga nan na tambaye ka, in ka ce zagi, kaga sha abu fata ka ce ya in zagi ne ba maganan zagi ba, saboda zagi kowa yana yi. Okay, mu aje batun wawa, wannan zagi ne. Okay, mu zo kan batun nan. She na tambaye ka, aka ce wai Shehu Ibrahim ko ina ya shiga a Najeriya shi ya yi aure. She na tambaye ka, wannan magana gaskiya ne? Shi Shehu Ibrahim shehun wane ne? Shehun Abul Fatai ne ko shehun wane ne?
Shi ne nake baka labari, ni a bakinka na ji wannan maganar.
Shi yasa a baki na ka ji, to ni da na gaya maka a baki na kake ji yanzu, duniya kowa yana ji na.
A haka yanzu ka san wallahi.
Duniya kowa yana ji na. In ƙarya nake, ai jama'a za su ƙaryata ni su rubuta cewa sarki zaki ba taɓa yin haka ba.
A'a, ba wai na karyata ka ba ne.
A'a, ba ga kai ba, a'a, ba ga kai nake magana ba.
Ya zan karyata ka abin da ba ni.
Nace in ƙarya ni nake yi, duniya za su ƙaryata su ce ai abin nan ƙarya ne.
zaki.
Ka gane?
Wato zaki da ka bar haka duk mai sauraro ya san an ba shi dama
Haka ne.
Ehe, shi yasa kola, okay, malam Brandi, muna jinka, muna jinka, malam Brandi, muna jinka.
kuma an san inda yake. Ka sake yawa. To na farko zaki, wannan bawan Allah dai dukkan adalci an masa dan an saurare shi sama da minti 5.
Eh,
Kuma shi yana so ne ya gwada mana iya fahimtar magana cewa Malam Abdul Fatih ya fito ya shi abin da ya gani a bidiyo yanda ya faɗa. Malam Abdul Fatih na ba da haƙuri iyalan Jafar da Malam Albani su biya da haka, wai kaga maganar na gwada ya musu kazafi kenan.
eh, eh, wa ka a wai yana nufin akan wannan ta'addancin da ya faɗa, abin da shi yake magana kenan.
Alhali kuma ya Oke, kamar wai ta'addancin shi Malam Fatih ya ce suna yi.
Eh, wai maganan ne, wai wannan shine topic.
To in dai har haka inda ya ce wai ana nufin kazafi Malam Abdul Fatih ya musu.
Eh.
Kuma ya ce shi ya fi so a tsaya a wannan magana kar a dinga canja ta ce akan annabi ne. Shi haka yake so a tsaya, ai shi yana so gwada mana falsafa ne daban.
Eh, yasa da tambaye shi farko inda malam inda aka fara. Ai malam Fata ya fara kan ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne malam Jafar wane ne, sannan waɗannan maganganu duka ya fito ya biyo baya.
Yau ai ya ci ne, ai yana ki maka ne wannan zaki ki maka yake cewa yake, amma dai abin da Abul Fatih ya fito ya yi bayani da kansa abin da ya faru shine na ba da haƙuri sai aka a tsaya akan wannan, shi abin da yake so a bar wancan kenan.
Eh, na'am, na'am.
Abin da yake so ya gwada mana. Alhali mu kuma abin da Qur'ani ya ce mana na farko, na ji daɗi farko zaki da ka gwada cewa ya koma ya sake jin abin da ake. Qur'ani ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka bibi abin da baka ilimi akai.
Mm,
Wannan ya gwada abin da ka gaya masa gaskiya, shi bai ma san me ake yi ma magana akai ba.
mm.
Ya doso ko yake dosa. In ya ce shi wannan abin da ya ji ne Malam Abdul Fati yana ba da haƙuri, to in bai san hukunci ba ka'ida ma Idan jami'ai suka kama mutum ko ɗan fashi ne, in suka kai shi kotu, alƙali baya amfani da maganan jami'an tsaro daga farko, yakan ajiye ta ya ce yana so ya ji daga bakin shi wanda ya laifi me ya faru. Sai dai aka dan Malam Fati ya fito cikin sakanni ne, bai ma kai awa ɗaya ba ya faɗo na magana. Shi abin da yake so zai gwada mana wai shi fa falsafe ne, so yake wai iya wannan da a yi magana a kai, kada a ɗauko ainihin meye ne sababin abin da ya faru. Kai kuma kana ɗauko masa cewa abin da ya faru ana magana a kai
Su ke juya topic, ba su sani ba. Su ke juya topic ɗin.
wa
A'a, sarki zaki,
Eh, kun ya kuri kola, kun ajiye na farko, ku zo kuna bi ta ƙasa. Ka gane kola?
Allah.
Eh.
Sarki zaki.
An yi
Na kola yan kuri ba, malam Brand ya ku bari mu kara kola minti 1 ya sauka, sai mu ɗauki last caller da na alkawari.
Abin da nake so, Malam
Eh, ya kuri.
A zaki ai ban
bai ci abin da nake, Malam Burhan bai ci abin da nake faɗi ba.
Eh, malam Brand ya kuri, kai kana kan layi, kai ka yi magana, bari shi ya kare ya sauka.
ka tare ni.
She mu ɗauko last caller da na yi magana saboda ni ma ina so fita. Bismillah.
Malam Burhan bai ci abin da nake faɗa ba.
Eh, me ka, okay, to muna jin ka.
Domin abin da ya sa wancan kolan da ya sauka yana magana cewa shi ya yi ma kuskure, domin yana cewa maganan da ya sa aka kama Abulfati, wai ya ce wai waye Albani ko waye Jafar, shi ya yi kuskure, domin in ana maganar Annabi ba maganar Albani, ba maganar Jafar. Amma abun da ni nake magana shine abun da ya sa aka kama Abulfati, ba ina goyon bayan siraran da aka yi masa ne. Ni ba na goyon bayan irin waɗannan abubuwa.
Malam Idris, don Allah wurin ku na wurin ku nan, don Allah ku sa mute.
Kana ji na ko?
Malam ina shigowa. Eh, muna jin ka.
Kana ji na ko?
Eh, muna jin ka.
Ni ba na goyon bayan siraran da aka yi masa, domin kamata ya yi. Amma ni abun da na gani, in shi
Ah, ba yi masa sirara ba, ba yi masa sirara ba, ya cire riga ne. Ba sirara ba ne, ya haƙuri.
Ai shi ne kai sirara ko
Eh, a gyara maganan ka, ba yi masa sirara ba, ba isa ba. Wannan dai ba isa ba.
A'a, ai wannan abun da aka yi abu ba kyauta ba.
Eh. Eh eh.
Amma abun da nake so ka gane, ni a gani na kamar shi Sheikh Abul Fati, kamar shi ya ga wannan ya fi musu sauƙi, shi yasa ya yarda aka yi masa haka.
Eh.
Domin in bai yarda ba, ya za a yi mai haka?
A'a, kai daga
A hisa ka kai kola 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 kola, ya haƙuri.
Domin waɗannan abu ba yadda za su yi in bai yarda ba.
Magana ga gaskiya dai in bai yadda ba. Amma ya fi mishi sauƙi da wasu ababa duka wannan kai ka shigo da shi.
A to in bai yarda ba, ba za a yi domin shi da kansa yake magana.
Za kashe shi ne. A'a, za kashe shi ne.
Ni na gwammace a kashe ni.
Za duke shi ne.
Ni za inda ni ne wallahi, in dai na yi kira'a da zan yi kazafi wa wani mutum, wallahi a kashe ni, wallahi ni ba zan yi wannan maganganun ba.
Okay, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode,
Amin.
A to za wannan da yana so ya gwada shi ya iya wai magana ne, alhali in adalci yake so ya
mun gode, mun gode. A'a, shi da kansa ya san maganar, shi da kansa kola, kai da kanka san maganar ka da ka shigo da shi. Kai da kanka san a'a, ka dai shigo ne amma maganar ka ba shi kan layi. Kai da kanka ka sani.
Kuma
A'a, maganar ka ba shi kan layi, kai da kanka. Saboda kai abin ababen da muka tambaye ka, in ka ce kazafi.
Malam
ni abu dai na sa ya sa ni shigo, sarki zaki.
Ya haƙuri. Eh, ya haƙuri.
Domin wance yana magana zakin wai ake waye Jafar ko waye Albani.
To, bai faɗa ba?
Shi ne nake so in bambanta masa cewa shi
Eh. A'a, ina zuwa, Malam Abul Fatai bai faɗa ba, ya haƙuri. Malam Abul Fatai bai faɗa ba?
Ya fada, amma wada in dai dan wannan ne za a kama Abul Fati, eh, an cinye naman shi. Domin zagin da shi Abul Fati yayi ba akwai wanda bai zagi ba ne.
Eh. She bari tambaye ka. Yanzu shi Malam Fatai kaɗai ka gani?
Akwai su da dama mana.
Eh, to shikenan. Tunda ka amsa mini shikenan, mun gode.
Ina so in baka wani misali, sarki zaki.
A'a, a'a, ya isa. Ya a'a kaka kara, ya isa.
Goro ko?
A'a, ni ban tambaye ka wannan ba, ni ban tambaye ka wannan.
Ka san shi?
Abinda kawai na tambaye ka bani amsa shikenan.
To da in ka tambaye ni da zan yi maka misali da shi.
Iya haƙuri, ya isa, ya isa, ya isa, kaka yi masa, ya isa.
Ah, okay.
Ya isa, mun gode, mun gode.
Okay.
Alright, Shak Idris Gagel, kamar kana so kai magana kamin mu ba wa na kola na ƙarshe dama. Jama'a ku yi haƙuri, Malam Brandon kuma ya magana mu tashi. Muna jin ka. Shak Idris, ka sa mute wurinka.
Na'am, ni ne zaki ko Malam Idris Gegel ne?
Malam Idris, ka sa mute a wurinka.
Ina ga na cire ko?
Eh, ka cire, yanzu muna jin ka.
Ok, sarki zaki, barka da yau, ya lamura. Ni da na kira ma ban san
Alhamdulillah, mun gode mallam.
San kuna program ba, ina kira mu yi waya ne da kai, ni har yanzu ba ban dawo ba tun da na je taro ai.
Oh, to shike, to bari mu ajiye ka, bari mu ajiye ka, bari mu ajiye ka, Malam Idris. Bari mu ajiye ka.
Amma a kamin hakan wayar da na tarar ya kamata a ce na ce wani abu a ciki.
To muna jin ka.
Game da wannan ƙadiyan da ya faru ga Sayyidi Malam Abdul Fathi Assani, wanda a ɗazunan nima na yi wani takaitaccen bidiyo cikin minti 12. A live Facebook, ina ga kila ku Sarki Zaki ba ku gani ba.
Kola sai kan
Mu dai abinda muka ce yanzu, alhamdulillah mun ji daɗi da irin wannan tsarin da hukuma ta kawo. Ba za a sake zagin malamanmu ba sai mun je wajen hukuma da mutum. Kuma zagin da aka yi musu a baya ya zama wajibi gare mu kowa kowa ya koma a jiharsa ya ɗauki mataki da waɗanda suke zagin shehinanmu da malamanmu a cikin jihohinmu. Yanzu misali a jihar Sokoto, a jihar Bauchi, a jihar Kaduna, kowa ya koma a tashi jiha ya saka ƙara, ya ɗauki bidiyo ya kai ma DSS a ga abin da za su yi. To idan aka bi wannan matakan muka ga lalle tabbas suna taka burki, suna hana zagin malamai, to mu mun ji daɗi, domin kowa ya san mu ba zage-zagen malamai ne a gaban mu ba. So nawa muna zuwa mu yi muhadara ko ambata sunan mutum ba ma yi, ballanta na zagin shi, mu ba shine a gaban mu ba. Amma su da ya zan zagin ne a gaban su, to yanzu mu ci gaba da saka ƙara, an buɗe mana ƙofa mafi daraja, ƙofa wadda muke buƙata hukuma ta ɗauki mataki a duk wanda ya yi ɓatanci ga wani malami ko shehi. Idan muka kai ƙara hukuma ta karɓa. Abu na biyu, mu kuma malamanmu masu da'awa, idan ma har aka samu matsala a wajen hukuma ba su yi muna adalci ba, ko kuma aka ci gaba da dawo da irin waɗannan kisa-kisa, a zo a gayyaci malaminmu na ɗariƙa ko makamantan haka, to mu kuma muna da matakai da za mu ɗauka. Matakai shine a saka juriya, a tuna da irin rayuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Bilal an kasance ana yi mishi azaba amma yana ahad ahad ahad. Irin su Sayyiduna Anas bin Nadar, sai da aka yi mai sara da suka guda 70 yana kariya ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bari sara ko suka ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya kara gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saro ya same shi. To mu tuna irin waɗannan abubuwan, mu ce idan ma za a yi guntu guntu da naman mu, aqidan mu yana nan, kuma ba wanda ya isa mu bashi haƙuri akan mazhaban da muke a sama. Ba wanda ya isa, in za a kashe mu ba za mu yi ba. Idan aka yi hakan ba kashe mu za a yi ba kuma za a yi ba, ai doka ne, dole za a ɗauki matakai na tafiya kotu da makamantan haka. To idan an je kotun sai me? Sai a yi bincike, a kawo dalilai, a yi adalci. To wannan shine daga cikin abubuwan da ya dace mu hau mu masu da'awa. To da yake na faɗa muku yanzu nan ma nake shirin tashi na bar inda nake, ina wani state, ina so na koma Sokoto insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna bara addu'a Sheikh Malam Burhanuddin, kuma muna godiya masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kai ku lafiya.
Allah ya kai ku gida lafiya, Malam Idris. Allah ya kai ku gida lafiya. Mun gode, mun gode. Alright. Kola na ƙarshe, yi magana kamin Malam Burhanuddin ya mana.
Assalamu alaikum, Sarki Zaki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh Idris, kai ka sauka. Muna amsa.
To ba zan sauka ba, zan sauka Sheikh.
Wallahi Sarki Zaki, ni abin da yana min ciwo, Sarki Zaki. Abin yana min ciwo saboda ni gaskiya ba zan nuna ɓangaren da nake ba, amma duka malaman da gaskiya duka ba su yi tunani ba su dukansu.
Na'am, na'am, na'am.
Iko kan kara wannan duka bai hidda, bai gyara wannan abubuwa duka, kan kara bai yi, saboda iko shi ba taba ganin wani ma'aikacin gwamnati an kama shi an tuɓe shi haka ba.
Na'am.
A nuna muku ku gani. Kenan ya kamata ku malamai Izala, ɗariƙa, ku samu ku zamana, kun san menene duk abin da kuke yi nan bai da kyau, wani raddi, wani zage-zage duka bai yi. Abin da zai gyara wannan abu, su samu su zamana tsakanin su, duka musulmi ne, su zamana tsakanin su, duka malamai, manyan malamai a zamana, su ne za su gyara zage-zagen na a bar shi. Kawai. Ni shawaran da ni gani kaɗai ne, amma wannan kan ƙara bai ƙarewa fa.
Kola, wallahi kai magana mai daɗi, kai magana mai kyau, kai magana na adalci. Wallahi maganan kan nan na ji daɗi.
In dai in kayi zagi sai an kai ƙara ka, to bai ƙariya, wannan bai ƙariya.
A wannan bai wannan gaskiya, wannan dai ba dai ƙare ba.
To ka diba yanzu ma wanda ke kira, duk wanda ya kira sai ka gane ɓangaren da yake, duk wanda ya kira.
Kowa, ni da nake zaune ma ka gane, kowa na kawo ɓangaren sa ne. Kowa na kawo ɓangaren sa ne.
Ni wanga kira da ni babu wanda zai ce maka ga ɓangaren da nake. Ni dai shawaran da nake ba da, malaman su zamna su duka. Ilimi.
Kowa na kawo nashi ɓangare.
Su zamna, su ne za su gyara wannan tsakanin su, ba iko ba.
Iko bai iya gyara musu komai ciki.
Mhm.
Bai iya kama a kama babban malami, malamin ka ne yana da daraja, an kama shi an ya riƙe shi yayi sati guda. Wannan abin kunya ne. Ko kuma malamin ka ne kana kama mishi girma, kaga an hidda mishi kaya. Daraja za ta rage.
Na'am.
Daraja za ta rage. Kenan malamai suna sauraron mu, da Allah su haɗa kanunsu tsakaninsu. Maye maye malaman nan duka inda suna jin maganar su haɗa su dai za su yi su kirayi malaman ɗariƙa da na izala a zamna. Eh, wannan zage-zage a bar shi.
Allah ya saka, Allah ya saka. Mun gode, mun gode, mun gode kola.
Malami kana wa'azi, kana wa'azi baka karewa baka ɗauko wani malami ka ba da shi misali ba, bai yi wannan, bai yi.
To kola, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Shawara ta kenan wallahi.
Wallahi shawaran ka mai kyau ne, shawaran ka abu ne mai kyau, abin saulara. Mun gode sosai, mun gode Allah. To Malam Ibrahim, kana da magana da aka sheka mana addu'a insha Allah nan da ƙarfe, jama'a da Allah masu kira ku yi haƙuri. Ƙarfe 4:30, ƙarfe 9:30 insha Allah zan fito in Allah ya da ƙarfe 9:30. Amma yanzu don Allah kowa ya haƙuri. Bismillah Sheikh.
To alhamdulillah zaki.
Na'am. Don Allah masu kira ku yi haƙuri.
Na farko ina godiya wa Malam Idris Gelgel Sokoto, maganganun da ya faɗa gaskiya ne, shi ma wannan kola na ƙarshe gaskiya ya faɗi magana na gaskiya, amma kuma abu ne wanda yake ba zai yi ba. Wai maganan da yake ce a zo a zauna tsakanin malaman izala da na ɗariƙa a daina zage-zage ba zai yi ba, kuma rashin yiwuwansa ba daga ɓangaren mu ba, daga su izala. Tuntunin su da sun fito suna da awan su kawai ka baza gaskiyanka wanda ya ga ya kafa ya kafa wanda ba, amma cewa suke wallahi ba za su zuba ido ana yin biɗa suna kallo ba, alhali kuma suna da bidiyoyin su ya fi dubu wanda suke wanda annabi bai ba, sahabbai ba su ba. Sai dai alaka kuma saɓani ba illa ba ne a musulunci, amma gaba ya biyo baya shine illa. Su kuma a kai suke, ba wai ina kare bangaranci na ba kamar yadda Malam Idris ya faɗa. Yawwa, sannan na biyu kuma mu kiran da muke yi a mawabiyawa shine mu dai da mu tara wa'innan abubuwa da mu ma aka ta zage shehunan mu shekara ɗari ɗari, kuma da mu kai ma hukuma. Shi yasa muke ce muna ba su shawara kar su buɗe wannan shafi, amma tunda sun buɗe da mu kawo mu ma a karɓa mana haƙƙi, hatta wa'inda suka rasu ɗin mu ma ai iyalansu sai a dawo da su zo su kare wannan abin da suka yi, da wanda kuma suke da rai su ma kuma duk malamin da ya kuma mu ga an zo an masa irin wannan, domin abin da yake gwada wannan abin da ake malam Fati ba wai zagin ne shine damuwa ba, dama kamar da zaki ka faɗa ainihin setup ne kawai an shirya ne ana so ana ganin kamar da a zubar masa da mutunci aka masa haka, kuma haka mutuncinsa ba dai zubu ba, alfarman manzala bai kuma zuba ƙara ma
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sabila da sai hukuma kada su buɗe abin da ba za su iya tarewa ba, dan babu wani ɓangare wanda bai sa hoton wani malami ko bai kama sunansa ya zaga ba, babu wannan ɓangaren da shauransu. Sabila haka mu muna magana ne kuma akan manzon Allah, su dagewan mu wallahi ba san rai ba, mu akan Annabi Muhammad muke magana, akan Annabi Muhammad muke magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda annabi ya zamo kowa ya ɗibo magana ya gaya masa ba akan nan kan wallahi tallahi ne dai ba mu numfashi. Matukan hukuma ba za su ɗauki mataki, mu akan haka muke. Amma shehunan mu ka je ka a kwana a tashi man adani waliyan Allah dai hukunci ma mai yin haka, dai mai yin haka. Amma muna kiran hukuma kada ta buɗe wannan ƙofa na cewa a zo ballantana a tuba mutum a gwada shi a duniya. Wannan shine kiran da nake zaki, kuma Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmai, ya haɗa kan musulmai da ke ya kafirci sai ya san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin ya Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda zai ɗaga hankali Allah ya huta da mu sharrin sa, kuma Allah haɗa kai ya ba mu gaskiya gaskiya ne, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Yawwa, shine wannan kira da nake yi zaki, kuma Allah ya saka ma da alkhairi.
Masha Allah. Amin. Amin. Amin.
Allah ya nuna mana kaunan manzon sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai.
Salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad.
Mun gode Sheikh. Mun gode. Mun gode.
سبقنا السبك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To mun gode. Mun gode.